إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 10 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai daidai da 8 ga watan biyu shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 994 daidai cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa, da fatan Allah i da nufi, Allah ya jikan malam, Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. Muna cikin kitabu Nakibul Ansar, a inda makon da ya gabata muku wani babu ikha'in nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama bainal muhajirin wal ansar, babun da ke tattauna yan uwantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya kulla tsakanin muhajirai da Ansarawa. Kullum aka ce muhajir su ne mutane suka yi hijira daga garukansu zuwa garin Madina. Ansar kuma su ne wanda suke 'yan gari kenan, su ake cewa Ansarawa. Ya gabata mun cewa wannan suna na ansar ɗin su ma Allah ne kira su da su a cikin Ƙur'ani. To makon da ya gabata mun kwane kan hadisin Abdurrahman dan Auf cewa manzan Allah ya haɗa wataka da shi da wani sabi suna Sa'ad bin Rabi'. Mun kan hadisin farko a babin, zamu tashi hadisi na biyu a babin ko, inda al-Imam Bukhari ce qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Qutayba qala haddathana Isma'il bin Ja'far an Humayd an Anas radiyallahu anhu annahu qala qadima alaina Abdurrahman bin Auf wa akha an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam bainahu wa bain Sa'd bin Rabi' wa kana kathira al-mali. فقال سعد: قد علمت الأنصار أني من أكثرها مالا، سأقسم مالي بيني وبينك شطرين، ولي امرأتان، فانظر أعجبهما إليك فأطلقها، حتى إذا حلت تزوجتها. فقال عبد الرحمن: بارك الله لك في أهلك. فلم يرجع يومئذ حتى أفضل شيئا من سمن وأقد، فلم يلبث إلا يسيرا حتى جاء رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وعليه وضر من سفرة، فقال له رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ما هي؟ قال: تزوجت امرأة من الأنصار. قال: وما سقت فيها؟ قال: وزن نواة من ذهب أو نواة من ذهب. فقال: أولم ولو بشاة. إمام بخاري حدثنا قتيبة، مالن قتيبة يبا حديثي، قال حدثنا إسماعيل بن جعفر، إسماعيل بن جعفر يبا حديثي، عن حميد حميد عن أنس رضي الله عنه، daga Anas Allah ƙara masa yadda, annahu qala, Anas ya ce qadima alaina Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf Allah ƙara masa yadda ya iso a gare mu, in ji Anas, ma'ana su garin Madina, domin Anas ɗan Madina ne. Wa akhan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallama, Kuma manzon Allah ya haɗa yan uwantaka, shine aha, annabi ya haɗa yan uwantaka bainahu wa baina Sa'ad bin Rabi', tsakanin Abdurrahman dan Auf da Sa'ad ibn Rabi'. Wa kana kathiral mali, shi Sa'ad ibn Rabi' ya kasance mutum ne mai yawan dukiya, mutum ne mai kuɗi. Faqala Sa'adun, sai Sa'adun ya ce, qad alimatil ansaru anni min aktsariha mala. Ansara sun san cewa ni ina daga cikin waɗanda suka fi kowa kuɗi a cikinsu. Sa'aksimu mali baini wa bainaka shataraini, zaraba dukiyata tsakanina da kai gida biyu. Waliyam ra'atani, ina kuma da mata biyu. Fanzur a ajabahuma ilaika, ka duba wadda tafi burge ka a cikin su biyun. Fa udallikuha, sai in sake ta. Hatta idza hallat, har sai ta gama idda, tazawwajtaha, sai ka aure ta. Faqala Abdurrahman ibn Auf sai ce, barakallahu laka fi ahlika, Allah maka albarka a cikin iyalanka. A ruwa ba mun ji ya faɗa fi malika wa ahlika ko? Falam yarji yawma idhin hatta afdala shay'an min saminin wa aqidin. To kaga haka ake haɗa ruwayoyi sai su baka kyakkyawar fahimta, domin wacce ruwa ta farko ta fi mene, ta fi cika akan wannan. Sai dai wannan ɗin ita ma ta zo da abin da mene waccan ba ta zo da shi ba. Misali ƙarin aulim walau bishatin. To lokacin malam sukan Bukhari kan yi haka da shi ma da Imam Muslim, su ɗan kawo irin wannan saboda wani ɗan ƙari da wata fa'ida da a samu ta fiƙihu ko wata matsala ko kuma ta ƙa'idojin ilimin hadisi ɗin. Jama'a, kun fahimci wani abin? Ai a babin kanta da ya ce zan raba dukiyata dan ba da mata kaza kaza, sai ce da shi mene? Barakallahu ka fi malika wa ahlika. Me ya ce da shi? Dulluni ala su, kuna da kasuwa, kuna ma hanyar kasuwa kawai. Bai ma tambaya ya ake ba, kawai je aka ce sai tafi kasuwa ɗin ko. To nan kuma bai faɗo sai dai kawai ya faɗi lazimin haka ɗin. Dan cewa aka yi falam yarji yawma idin hatta abdala shi'an, bai dawo ba a wannan ranar har sai da ya rogowar wani abu min saminin nika kide wa aqidin da cikwi. To ishara mene me wannan ke nufi kenan? Ya je kasuwa, ya yi ciniki, ya ci da kanshi, kuma ya rago mene, ya samu ragowar, ya yi tsaraba a gida. Ina faɗe tsire ko yau malam jani ce kamar tsire haka da kaza ko haka ba. To kun je hukuma su mata, ina fatan fahimta. In ana koma gida ana dan koma da tsaraba, in dai Allah ya ba da, in dai Allah ya ba da za a yi, to a ringa dan koma da tsaraba. Yawwa, to kaga shi Abraham ma bai mai auren ma tukuna, balantana kai da ke da aure. An fahimci wannan? Kai ma ka je ka abin nan za a koma gida, kana da ƙanne, kana da inna, kana da baba, sai ka ɗan yi tsaraba, ka so mu babanka hanta ya tsufa ya mammala haka nan, ka so mamanka kaza haka, ka so ƙannanka yan biskit haka da ɗan abin nan. Yana ga cin hanyoyin samun albarka a rayuwa. Allah, ina fatan fahimci wannan abin. Falam yalbas, Abraman bai daɗe a haka ba, illa yasiran, sai ɗan ɗan lokaci kaɗan, hatta ja a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa alaihi wadrun min sufra. Sai ga shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi alhalin jikin shi akwai wadar. Wadar shine cakuɗaɗɗen turare wanda ake shafawa. Min sufrati, na nau'i ne na turare wanda ke kala yelo yelo haka. Kun gane? Wato nau'i ne turare wanda ke ba turare da ake fesawa a jiki haka ba, ko kuma wannan fari da ake ɗaga ana shashafa a guga a jiki ba. A shi a jiki ake shafawa. Galiban angwa yake sa shi haka, wanda an za gano na ango ne kenan. Sai ga shi ya zo da mene? Da wannan kamanni da wannan kuma turare. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo ya ce da shi, mahayam, a'a, me nake gani haka ne ya Abdurrahman? Qala, sai ce, tazawwajtu imra'atan min al-ansar, na auro ta mata ne cikin Ansarawa, ma'ana na yi aure. Ina fata kun fahimta. Me yasa bai ga manzon Allah ba, alhalin mai gidan shi a Madina shine wane? Domin duk ba muhajire, waye mai gidan shi a Madina? Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan wajen shi ya zo. Ina fata kun fahimci wannan abu. Amma kaga abin bai zama tashin hankali bai ce ina manzon Allah, ni fa na haɗa ka da Alhaji wani fa kuke zaune a gida ɗaya, har ta kai kai kuɗin zaka aure amma ba mu da labari manya ba. Ina fatan fahimta.
Kawai dai sai ya gaya mai, sai shirya da shi ga wani maslaha a zamantakewa auratayyarsa da sauran abin da ya faru nan gaba. Da haka ku daina masifa dan ba a je ɗaurin aure ba, dan ba a je suna ba, ban da a je kaza ba. In Allah ya sa mutum ya je, fa ni'ima. Ka ga mai ɗaurin aure, in bai je ba yana da wani uzurin da ya fi ɗaurin aurenka, kakka damu. Amma galiban soyayya da fushi na mutane za aka irin wani abun yayi yawa. Sai ci wane fa da kaina na kai mai katin ɗaurin auren nan, amma kawai zo. To sai mene? Dan Allah ka kai mai katin ɗaurin aure kuma yana da wajen zai je samu ₦5,000 ya ce fa nan gini, sai ya fasa zuwa ce fa nan gini je ɗaurin auren ka saboda shi mahaukaciya ta haife shi. Ina fata an fahimci wannan abun. Dan me ba zai je gyara cefanen shi fa? Ko kuma yana da su uzuri, ko kuma ya tashi wani abu, amma ga ana ta masifa, ai wani bai zo, ko kuma mutum ya zo suna ne ko me, sai ga mutane suna ta masifa akan wani. Inda ma ya kamata ma ba a yi ba a damu shine kamar dubiya. Mutum bai da lafiya ya kwanta ya tashi, kaga wannan Allah ya laifi. Amma ɗan aure da mutum bai je ba, ba fa laifi ba inda ya saba wa Allah. Allah sa kun fahimci wannan abun. Ko kuma ka aurar da ɗa ko ƴa, sai da ce duk yadda muke da wani bai gaya mun ba. To yanzu an gaya maka, me za ka yi? Tun da a gaya maka ka sani ma yanzu, ko ba haka ba? Sai ka ji iyakar magana fushin ne kawai nan za ta tsaya. Duk yadda muke da wani ya yi kaza bai gaya mun ba, shikenan, kai dai shikenan kawai, Allah kyauta. Amma muna da haƙƙi a gaya mana. To an haƙƙi a gaya maku, me za ku yi? Shine haƙƙin da ake shine mafi yawa ka ce Allah ya sa albarka, ko ina kai za ta yi, ko ya sani ko bai sani ba. Sannan kuma ɗan miƙa hannu kuma ya kamata ko? To inda ka sani kamata ka ce a duk da ban sani, to ga wata 200,000 nan a ɗan ƙara sawa amarya kayan ɗaki. A ba zai bayar ba. Kuma da ma za a zo a ce da Allah ya ba da rancen ko na 200,000 ko uku za a ɗan abin nan za a biya shi albashi, sai ka ga yana wallahi tallahi wane ne ya shiga, wane fita, ina aka zauna, ina aka miƙe, ba zai ba da ba. Sai ka ga kawai malam wani shirman banza ne kawai demokradiyya kan mutane suke wannan lamarin. Ba wani gaskiya cikin wannan lamari din kawai. Ina fata kun fahimci wannan abun. Yawwa, aure kama ana zuwa, mu al'urfinmu na Hausawa ana gayyata aure a je a abin nan, mutane suna ɗaukan shi na ga cin urfi na nuna mutum na jama'a da farin ciki a tare da mutum. In an yi wannan ba na ganin shi ne a matsayin laifi, amma a bashi matsayin cewa abin a yi fushi in ba a yi shi ba, ko abin a yanke alaka, don wasu har alaka suna yankewa. Mutum kana gaishe yana shan shan kanshi ba baka je ɗaurin auren shi ba. To wannan kuma wata bid'a ce. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. To don haka sai ce manzon Allah, to sai ce tazawwajtu ma'atan min al-ansar. Qala, sai ce ma sukta fiha, me ka bata? Shi ne ma'anar ma sukta fiha. Asalin saqa yasqi ana nufin shayarwa, amma ba ita ce ma'ana ana wajen ba. Ai ma tsaita fiha, me ka bata a matsayin sadaki? Qala wazna nawatin min zahabin, na bata awa gwargwadon awan nawat, wato ƙwallon dabino na zinare, ko kuma suna wani awo ne mai suna nawa ɗin na zinare. Au nawatan min zahabin, ko kuma awo na zinare, suka ce dinare ne ko guda 40 ne ko na manta dai adadin da malamai suka kesa wannan sadakin na Abdurrahman dan Auf. Amma wata mun haɗa hadisin a gaba zan maimaita ku, za mu haɗa shi a kitabun nikahi. Fa qala, sai annabi ya ce aulim walau bi shatin, to ka je ka yi walima ko da da akuya ne. Ko mu ci abun ko yanzu ka ga mun samu ƙari. Wannan shine abin da ake buƙata, shine ƙarin da aka samu cewa idan mutum ya aure to lallai akwai walima a kansa. Waliman nan kuwa gwargwadon ƙarfi, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Idan kana da kuɗi sosai ka tashi walima na aure, to ka samu shanu da raguna da kaji ka yanke ka kira mutane su ci. In so samu ne a kwana 3 ana walima. Ina fatan fahimta. Eh, kwana 3. Kuma an fi so walima ɗin in za ka yi bayan ka tare da iyalinka, bayan kwana 1, kwana 2, kwana 3, kwana 4 ne sai ka kira walima, sai a zo a binna a kashe kuɗi. Na to tambayar za ka kenan. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Shi baban ka yana ganin sai an kwana 3 da aure sannan za a yi walima.
Malam Ahmad Karufa, Allah ji kanshi da rahama, sai an kwana 3 tukuna. Malam Albani ya kawo karatu yana cikin Adabu Zifaf, ya ce mun makale muku a can wajen ko ne gaba da shi ne, yau ga yanan tsakanin wajen bukaken nan. Yana ga cikin sunnar da aka mai da ita wata shiriri ta fa. Yanzu duk auratayya galibin da ake ba a walima fa, ko kun lura me ake yi? Mene? Decision? A DJ kuma? A ba makanin DJ ya kuwa san shegantaka ne. Eh, daidai. To kaji fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, ko mutane suka canza wani zance na zalunci. Shine fa wai yanzu an koma days ake yi. Akwai ƙauyawa days, akwai Fulani days, akwai daddy's days kenan ko? Mother, yau akwai Mother's Day. Daddy's fa ko shi ba bai da alfarma? Ha to akwai shi? Akwai daddy's day kin shi ba? A lalle arena baba. Eh, arena su baba. Kun fahimta? To wannan gaskiya ba shara musulunci ba ne. Hasali ma wa'annan kakkab ɗinsu ni a wajena bai halasta musulmi yin su ba. Me yasa? Saboda taƙalidanci ne da kafirai. Taƙalidanci ne mene? Da kafirai. Na biyu kuma kashe abin da ya tabbata a sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya tabbata a sunnan manzon Allah shine walima din, wanda mutane suka mai da shi ba komai ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Gashi nan ku je ku duba wannan karatu a cikin Adabu Zifaf tun daga shafi na 144. Haka ma Nasiru Albani ya ci gaba da bayanai ga ita wannan maganar walima ɗin, da ya ake shirya ta, da me ake shirya ta. Ga sanar babu katin da ba babun za mu kanta ba, kuma za mu zo kitabun nikahi, za mu zo mu tattauna matsalar insha Allah ta'ala. A guje nasiha saboda a gyara shine abin da ya kamata in an yi aure malam ku aje wannan daddies, mothers, picnic, cocktail, wane ne, duk waɗannan fatin da ake wallahi ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne, taqalid ne na kuffar. Mu nan mun tashi mu a matsayin mu na Hausawa Fulani a ƙasa Hausa ba mu san da waɗannan abubuwan ba. Nan shekara 30 da suka wuce ba wanda ya san da waɗannan abubuwa ɗin, ba wanda ya san da wannan abun. Daga baya saboda tasirantuwa da karatun boko da tafiye-tafiye zuwa ƙasashen Turawa da kuma zama a ƙasashen kudu tare da shi ya haifar abin ya sararo cikin mutane ake wannan abun. Da haka bai dace ba. Alhalin ga abin da ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bayan mutum ya yi aure ya tare da matarsa, lokacin da Allah ya sa yana da wadata ya zo yi walima. Abin da ya tabbata sunna kenan. Shi kuma wannan walima ɗin godiya ce ga Allah Maɗaukakin sarki, don ka gane aure ba abun wasa ba ne. Ya kai ga a yanka rago a gode wa Allah. Ina fata an fahimta, aure ba abun wasa. Shari'a musulunci ta kalli aure da kima sosai sosai. Duk wani littafi, duk wani fiqihu, duk inda sai kaga akwai kitabun nikahi, akwai kaza da kaza, ana bayanin shi. Qur'ani cike yake da bayani akan aure. Da haka aure walima godiya ce ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma neman albarka ne a bisa yadda manzon Allah kuma zo da shi. Malam Buci, za ku iya kuwa yanzu a ce za a auren ka ce ba wannan fati ɗin gaba ɗaya?
Zai yi mana malam.
To za ka yi, ai za mu zo lokacin ku samu ido malam Nuqman. Ina fatan fahimta. In ba ka ba a mahawun bari a mai shi wa'azin da daban. Eh, a maka wa'azi a ce to wannan fa ya san hadisan nan gaba ɗaya take sai ya wuce.
Ba malam, ai ka ce akwai ana yin har zuwa kwana 3. To ai sai ka keɓe wata rana wanda mutane za su zo na gama gari, ko kuma ranar da abokan aikinka za su zo, da kuma ranar da abokanka za su zo.
In dai matuƙar ba a raba tsakanin ta talakawa da masu kuɗi ba ne, shine babu kyau. Amma an karɓa ne, wannan mala'u ne su ga su, wannan kuma ba su ba ne, shine laifi. Amma abin da nake so a fahimta a wannan magana ke ba shine fa in an yi aure akwai walima. Za mu ga yana cikin arabu annabi ke cewa la budda lil ursi min walimatin. Walima wajiba ce fa. Ya kamata su sani, Walima a aure wajiba ce. Kaga su fati fati na sun cire wajibcin nan. Da yawa auratan mu kashi 99 ba sa sauke wannan wajibin. Iyaka abin da friends suke shine mene? Shine sai a dan tattara kuɗi a yi wani mai take away, an zo ana ɗaura aure ana raba mutane. To wa sa ku wannan abu? Wa ya sa ku? Ina fatan fata in dai kun yi wannan ba sunan shi walima ba. Yauwa, kawai kun ba mutane abinci kenan, shi kenan kawai. Amma idan har za ku taimaki ango, ya tabbata a sunna ana iya taimakon ango wajen shirya walima. Wane kawo 100,000, wane kawo, ar haɗa a shirya walima a madadinsa. Maza Allah ma an mai haka ya halasta. In har za ku nan ku bari sai ango ya ce to a zo a shirya walima, ya ta da gidan shi lafiya kenan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da yawa kuɗin da muke kashewa ranar biki, da za a bari a walima ta musulunci ce, a shirya abinci, a yanka, musamman a samu yanka a cikinsa da sunan Allah, dan Allah ya sa albarkacin abin nan, a kira mutane gwargwadon abin da ka san ka tattala zai iya ɗauka. Kakka je gidan kuma ka gaito mutane kenan. Kuma za ka gaici mutane kawai duk wanda suke abokan arziki, mutane kirki, za ka gaito su a cikin cin walima taka. Su kuma sun ci akwai addu'a da ce su yi maka. Amma ka je cocktail party da dinner da waye, ko aku ban sani ko akwai ta addu'a da ake ba. Akwai wasu addu'a ake a can wajen? Ana buɗe da addu'a saboda renin wayo ko? Ana gama addu'a kuma sai a sa DJ. Ha, wannan isgilanci ne. Ana gama Allah ka sa albarka auren nan, Allah ka sa kaza ka, kawai sai a sa kawai ka ji kiɗa kuma ya tashi. Aka ga akwai tufka da warwara kenan jama'a.
Malam, babban matsalar ma shine yau maza da mata.
To gaskiya ka faɗa bici. Matsalar kuma shine cakuɗayya maza da mata. Akwai 'yan matan da a wannan rana suke zama 'yan iska a wa'annan ranakun fati fati ɗin nan. Mutanen kirki ne daga wannan rana suke zama 'yan iska da yawa 'yan mata. Ni Nana da experience akan wannan abin sakamakon tattauna muka da waɗansu. Wallahi wata ta ja wata ƙawarta ta dilme da ita a wannan halin. Wani za a zuba mata wani abu a cikin abin shanta. Ba ina sa ta faɗin ɓannar da ake, an ga maka yadda aka ba mu labari ne. Wani za a yi dare, wasu ga nan, wasu ma a sace su a tafi da su. Irin na ma son a sa su a mota ɗin nan. To sai a sa ta a mota ɗin, sai a tafi da ita kuma shi kenan. Ka akwai wadda haka aka yi mata a wajen cikin shege ta ƙulo. Akwai ta ba mutum ba mazinaciya ba ce, amma irin wajen aka je aka bata irin wannan abin ta je ta sha, kuma ta je aka ta zana ita kuma ta ɗau ciki. To ku gani, shi yasa wallahi wa in tudi'uhu tahtadu. Idan aka yi manzon Allah biyayya an shiri wallahi, amma idan aka saba masa to an shiga uku, ko shakka ba mai wallahi. Allah da shi kyauta. To jama'a, wannan hadisi kamar da ji mun gabatar da fa'idojin shi a makon da ya gabata ko, da nuna cewa ƴan uwantaka da ke cikin wannan hadisi, kuma da ƙoƙarin da manzon Allah ya na tafiyar da tunani na jahiliya da aka samu Larabawa suna da shi. Balarabe ba ƙureshi da yana ganin ba kowa ba kowa ba ne sai shi, amma sai a haɗa ka alaƙa da dangantaka da wane ba an sare ba khazraje ko ba ause. Balarabe na kallon cewa shi ba ƙureshi kaza, har ma da mawali wanda ma ba ‘yantattu ne ma, irin su Bilal, irin su waye, duk an haɗa dangantaka da su. Annabi ya kori jahiliya, yana so a samar da wani atmosphere na duniyar musulmai wanda wani bai tunanin fifiko akan wani, sannan baya da alfahari akan wani, ba wani kuma jin isa akan wani. Wa kunu ibadallahi ikhwanan ɗin nan shine annabi ya ƙoƙarin practicing a wannan wajen ta wannan hanya ta abin nan. Sannan daga cikin fa'idojin mu'akhad da annabi ya kulla shine zaga akwai tunani mai kyau. Shine wani kai ka zo bako ne, ba ka da gona, ba ka da kasuwa, sai haɗa ka da wani ɗan kasuwa ko wani mai dabinai da yawa. To kaga ba ka taɓa kwana baka ci abinci ba kenan. Shine akwai kore talauci da zaman rashin abinci da yunwa. Manzo Allah da wannan hikimar wajen haɗa wannan dangantaka da ƴan uwantaka ɗin a cikin su. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Malam ce qala haddathana Saltu bin Muhammadin أبو همام قال سمعت المغيرة بن عبد الرحمن قال حدثنا أبو الزناد عن أعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قالت الأنصار اقسم بيننا وبينهم النخلة. قال لا. قال يكفوننا المؤونة ويشركوننا في الثمر. قالوا سمعنا وأطعنا. فرضي الله عن الأنصار. Malam Bukhari ce haddana Saltu bin Muhammad, Salt dan Muhammad ba mu hadisi, qala haddathana Abu Hammam qala sami'tu al-Mughira bin Abdurrahman, na ji Mughira dan Abdurrahman, qala haddathana Abu Zinadi, ce Abu Zinadi ya ba mu hadisi, an A'raj, Imam A'raj, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah Allah kara masa yadda, qala ce qalat al-ansar, ansara suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iqsim bainana wa bainahum an-nakhla, manzon Allah ka raba dabinan na tsakaninmu da ƴan uwanmu muhajirai. Wato bayan da manzon Allah ya hijira, sahabbai daga Makka daga nan suka zo suka hijira suka dare a Madina, saboda alkhairin da ke cikin zuciya Ansarawa da tukuici da cika alƙawarin suka manzon Allah. Shi da ka zo ka ce ya Rasulullah, ka ga da ƴan uwanmu sun zo ba su da komai, amma muna da annakhlu ita ce bishiyar dabino din. Kun fahimta? Shi da Bahaushe yana, Balarabe yana da bambanci tsakanin attamru da annakhlu. Attamru shine mene? Dan dabino din busasshen ba kenan ko? Shine tamru. Danyen sai shi da shi mene? Rutab. Danyen dabino sunan shi rutab. Mun sha faɗakarwa a wajen nan, za ga in an yi azumi sai ga mutane sun so kankana a ayyaba da wane ne da wane ne, sai a ce saboda an ce ka annabi yufdiru ala rudabi, sai suna fassara shi akan mene? Wayannan wasu khadrawat din su ne abin nan. Eh, fawake, wannan fawake sunan su. Ina rudab shine danyen dabino. Hadisi ya tabbata da ke cewa idan mutum zai buɗe baki, ya buɗe baki ne da danyen dabino. Idan bai samu danyen dabino bai yi busasshen dabino. Idan bai samu bai fa'i da ruwa. Wannan matakan haka ya zo da shi. Har Ibn Hazm a cikin Muhalla yake cewa wannan tsarin wajibi ne. Ina ba dan fahimta. Idan yamma ta lalle ka nemo ɗanyen dabino, in baka samu ba sai ka je mataki na biyu shine busasshe. In baka samu ba sannan ka je mataki na ruwa. Idan ka saba ce ka saba manzon Allah. Ina fatan fahimta. Kuma sai an yi da gaske aka da shi fa. Dan annabi cewa wanda zai buɗe baki falyuftir ala rudab wal amru yaqtadi wujub kuma. Ina fatan fahimci wani abu. To Allah samu dace, ba shi muke zuwa ba. To Balarabe yana da suna matakai na dabino guda, akwai rudab, akwai tamru, akwai kuma annakhlu. Wancan sunan 'ya'ya ne, wannan kuma annakhlu shine bishiyar wanda ke fidda 'ya'yan kenan. To su Ansar suna da wannan bishiyar, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi, ka zo ka raba wannan dabina, ga abin nan a hannunka, ka ba kowa cikin ka, da mu da Ansar da muhajirai da araba a ba kowa nashi. Ko kun gane karatun nan kuwa? Kamar su kuɗin kakun su ce rasu gashi nan a raba mu da muhajirai, kasuwannin sai a raba da mu da muhajirai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi, haka sabon Ansara suka ce manzon Allah. To sai manzon Allah ya ce mene? Qala la, sai annabi ce a ba za a yi haka ba, dabinanku su zauna a matsayin dabinanku. Takfuna na yakfuna na qala yakfuna nal maunata. Annabi ya ce abin da zai faru, su ƴan uwan muhajirai a Ansarawa si mana maganin ɗawainiya ta noman dabino ɗin, wa yashriku wa yushriku na fi samari, amma idan aka yi girbi su yi tarayya da mu a wajen girbewar da aka yi. Kun gane wannan? Shine yanzu dabino nawa ne guda 100, bishiyar dabino 100 guda 100 ke da ita. To asali yadda ya kamata, tunda kana so ka amfana da ayan dabino ɗin, kai kuma baka da shi, me ya kamata a kenan? Kai ka zo ka noma, ka ba shi ruwa, ka sa taki, ka kula da gyaran shi, ko? Ai shi ne musaƙat kenan, ko ba haka ba? Ni da dabino, bishi dabino, kai kuma da aiki. In aka ciro sai mu raba. Ni da kuɗi, kai da experience da wahala, ka je kasuwa, in aka samo riba mu raba. Asali haka ya kamata ko ba haka ba? To shine sai suka ce to ya Rasulullah, abin da za a yi, ga dabinan tunda ba za a wannan ba, su zo mu ba su dabinan su wahala shayar da ruwa su kaza, an zo mu raba. Annabi ce a'a, ba za a haka ba. Me yasa? Saboda su muhajirai ba su iya ba, Ba ma'abota, musamman mutanen Makka, ba ma'abota dabine ba ne. Sai annabi ce ayyakafuna al-ma'unata, ku din dai ku za ku yi mana maganin ɗawainiyar shayar da dabinan. Dabinan ku ne kuma ku yi wahalar nomawa, amma wa yushrikuna na fi thamari, idan an ci dabinan ko mu raba da ku. Qalu sami'na wa ata'na. Suka ce ya Rasulullah, mun ji mun bi. To ne mutane irin wayannan. Ina fatan wannan su ne ansar. Shi yasa ka ji manzon Allah magana zai ta faɗa a kansu. Suka ce mun ji haka kuma aka ringa yi. Me yasa manzon Allah bai? Saboda annabi yana kallon abubuwan cewa za a samu arziki nan gaba, kuma in aka samu arzikin su muhajiran su ne su zama a sama. Da haka a bar masa arzikin su, kada a zo kuma an raba gonakin kuma da abu kaza kaza, kuma a zo ya zama su shugabanci bai hannunsu, sai ya zama kuma sun yi ƙasa da yawa. Sai annabi ya ce to su riƙe gonakin su. Su ko muhajirai za su je Yarmouk, za su je ina ne, za su je kaza, za su samu gonaki a can wajen. Dawa kun gane karatun ko? Allah samu dace. Babu shakka wannan manƙiba ce ta ansar. Allah ƙara masu yadda. Allah ka haɗa mu da su a cikin aljanna firdausi a'la. Allah muna son ansar, muna ƙonka Allah kai ma ka so mu. Malam ce babu hubbil ansari min al iman. Wannan babun zai mana bayani san ansarawa. Ka ji kana son ansarawa yana ga cikin imani. Ka ji a zuciyarka kana ƙaunar su, to alama kai mumini ne. مالك قال حدثنا حجاج بن منهالي قال حدثنا شعبة قال حدثني عدي بن ثابت قال سمعت البراء رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أو قال قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم الأنصار لا يحبهم إلا مؤمن ولا يبغضهم إلا منافق، فمن أحبهم أحبه الله ومن أبغضهم أبغضه الله. Imam Bukhari ce haddathana Hajjaj bin Minhal. Hajjaj ba da hadisi daga Shu'ba daga Adi bin Thabit ya ce sami'tu al-Bara radiyallahu anhu. Naji Bara dan Azib, Allah ƙara masa da kala ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama au qala, ko kuma cewa yi qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce al-ansar la yuhibbuhum illa mu'min. Ansarawa ba mai son su sai mumini. Ba wanda zai je na son ansara jumlatan gaba ɗayansu a jumlace sai mumini. Wala bughiduhum illa munafiqun. Ba mai kin su, ba mai fushi da su sai munafiki. Idan ga mutum na jin haushin su yana kin su, wannan munafiki ne a jumlace. Amma a iya samun wani saɓani, mutum ɗaya a cikin su ko abin to wannan ba shi ake nufi ba. Ka ji kawai an ce ansar, ka ce ka kalli sa mutanen banza, to kai munafiki ne. Faman ahabbahum ahabbahu Allah, duk wanda ya so su Allah zai so shi. Wa man abghadahum abghadahu Allah, duk wanda ya ƙi su ya fushi da su kuma Allah zai ƙi shi kuma zai fushi da shi. Allah ka tsaye wannan shi ma ba ƙaramin manƙiba bace ta ansarawa. Yawa kun fahimta ko? Qala haddathana Muslim bin Ibrahima qala haddathana Shu'ba an Abdullah bin Abdullah bin Jabr an Anas bin Malik radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala ayatul imani hubbul ansar wa ayatul munafiqi bughdul ansar. Annabi ke cewa an samo daga Anas dan Malik, Allah ƙara masa da yake cewa annabi ya ce ayatul imani hubbul ansar, alamar imanin ka cikakke ne shine wato ka ji kana son ansarawa. Wato amfanin karatun hadisi ke da shi kenan. Wato Allah ji kamal Abubakar Gumi da rahama, Allah gafarta masa, Allah ɗaukaka wato dan shi aljanna firdaus ala. A wannan ƙasa yana ga cikin suka rayar da karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙasar mu ta Najeriya, da kuma karanta mutane cewa ana karatu ne a fito da ma'ana kuma a aiki da shi. Ina fatan fahimta. Da yawa galiban in ka tashi malam ba a ga mutane waɗannan mutanen muhajirai ansar duk ba a karanta, duk da ana karanta Qur'ani amma ba a fito mutane da wai suwa waɗannan mutanen. Shi sa ma zama da sauƙi da shi a ta kwasu wasu, saboda ba a san suwaye waɗannan mutanen ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai a waye gari sai wasu ake baka labari tatsuniya kawai, ana baka labari Shehu Tijjani karamallahu wajhahu waliyi qutbul aqdabi ko wane ne, sai a baka labari kada ga maka wani wanda ba Allah bai ce a so shi ko a ki shi ba, ba labarin shi kwata kwata. Hasali ma an ka bi shi ɗakin ɗakin sai ga cewa kamata a fushi a ƙi shi, amma sai a zo a ta gaya maka labarin shi. Ina fatan fahimta. Sai a zo a baka labarin wani wai Inyasi.
A zo a baka labarin waɗansu mutane can, 'yan boko mu kuma sai a je a ta ba su labarin Karl Marx. Ana baka labarin mene? Su Karl Marx, ku gaya min sunan dokta sauran, eh, Aristotle ko irin su Aristotle, irin su Jeje Rousseau, wane ne, ga sunan. Sai ka su ake ta gwazanta maka, sai ga mutum yana ba in ka ce ai kamar ta ce ta ga ya wai Karl Marx, eh, ina ne wannan littafi kenan? Wato shi yanzu ka calling attention kiran sunan Karl Marx ma kenan. Ina fata an fahimta ko kula da wani abu. To amma waɗannan da aka ɗamfara rayuwar mu ta duniya da lahira da su, sai ga mutum bai sani ba, bai sani ba. Akwai wanda aka sami shi professor na kace mishi wai su waye Ansar, me yasa ake ce su Ansar, ina aka samo sunan? Wallahi wani zaka bashi duniyar nan ba zai ba da amsar nan ba. Duk duniya kace zaka bai ba da wannan amsar ba. To me kuwa kenan a rayuwar shi? Me a rayuwar shi kenan? Kallalan ma ya qadi ma amara, ya zo rayuwa bai komai ba kenan, ya ci rayuwar shi a wasu abubuwa kenan daban. Ina fatan fahimci wani abu. Da haka ku yaɗa sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aje a karantar. Amma abin kullum nake cewa shine a tsaya a fahimci me take nufi ba, dan ka aje a ba da wrong interpretation, a ba da fassara ba haka ba, ta kai ga ma'anar da ba haka ba. A iya dan abin da kai aje ka karantar da mutane hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A baka guri a ce in na ga hadisi ka ce masha Allah, kai kuma dan gaga menene kai? Ni yanzu ka san ni ko ina nake, ko ba haka ba? Mu ƴan mun ga hadisi ne, na'am, mun yarda da wannan sunan. Kai kuma Malam Jibir, ƴan sun ga menene su kuma?
Sun ji shehi ya ce.
To sun ji shehi ya ce, wani ya ce ƴan sun ƙi hadisi kuma. To kun ji abin da annabi ke cewa ayatul imani hubbul ansar, alama imanin ka cikakke ne ka ji kana son Ansarawa. Wa ayatul munafiqi bughdul ansar, alama munafiki shine kaga yana kin Ansarawa radiyallahu anhum. Mala ce babu qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam lil ansar, babun zai mana bayanin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Ansarawa antum ahabbun nasi ilayya, ku ne mafiya soyo mutane a wajena. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا أبو الوارث قال حدثنا أبو العزيز عن أنس رضي الله عنه قال رأى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم النساء والصبيان مقبلين قال حسبت أنه قال من عرس فقام النبي صلى الله عليه وسلم ممثلا فقال اللهم أنتم من أحب الناس إلي قالها ثلاث مرار. Imam Bukhari ya ce haddasana Abu Ma'mar, Abu Ma'mar ba hadisin daga Abu Warith daga Abu Aziz daga Anas dan Malik, Allah kara masa yadda. Yace ra'an Nabi sallallahu alaihi wasallama an-nisa, manzo Allah ya hangur mata wasibiyan da yara ƙanana, muqbilina suna fuskanto inda yake. Qala sai ce hasibtu annahu qala, ina tsammanin ma ya ce, wato Anas ya ce ne min ursin, ji Abdul Aziz kenan, min ursin na biki ne, wato biki ake sai yan aka kaga yan matan amarya na za a kai amarya, an taso tiri ga yara na kasan yara da maza da mata duk ana raka amarya ko? Amarya ai babban mutum ce ko ba haka ba? Allah samu dace. To an taho za a raka ta, sai manzon Allah ya hango su ga sanin sun taho. Fa qama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mumthilan, sai manzon Allah ya miƙe a tsaye, shine mumthilan a tsaye, kamar an bace abin ko? Mumthilan asalin kalma daga mathula yamthulu kenan, shine qa'iman ke muntasiban qa'iman. Sai manzon Allah ya miƙe tsaye. Fa qala sai ce Allahumma antum min ahabbin nasi ilayya, ya Allah ka san cewa ku nan wayannan mutane na Ansarawa kura ga cikin mutanen da na fi so a rayuwata. Qala ha thalatha mirarin, annabi ya faɗo nan har sau uku. Yau kun gane wannan karatun ko? To Allah ya samu dace. Sannan wannan karatun a guje za mu yana nuna mana cewa kenan ba laifi kai amarya kenan ko? Wannan babu laifi kai amarya, kuma aikin kai amarya dama ba asali ba aikin maza ba ne. To amma yanzu maza sun ƙwace, sai a zo da motoci, ka je da Allah wane da Allah a taimaka da mota kaɗin nan zan sa mai wannan, aje a ta roƙo wai za a ɗauka ka bar sun san su kawo ta mana, sun san su kawo ta, ba ma mai iya suke ba. A yi ma lamo lamo da aure da raka aure da na biki mun tafi tare duk kun manta ku. Da haka ake za ka yi amarya ko? Duk inda aka wuce da amarya sai an sani. Kuma yana ga cin abin da ake so aure a san ana yin shi.
Harka ta abin nan, yes, an samu cikin magabata akwai masu kama su kai haka, a samu wasu mutum ɗaya biyu su kai ta, babu laifi. Amma kuma in an yi wannan irin ayarin an raka amarya, ba laifi ba ne fa. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah samu dace. Malam shi qala haddathana Yaqub bin Ibrahim bin Kathir qala haddathana Baz bin Asad qala haddathana Shuba qala akhbarani Hisham bin Zaid qala sami'tu Anas bin Malik radiyallahu anhu qala ja'at imra'atun min al-ansar ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam wa ma'aha sabiyyun laha fakallamaha Rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam faqala والذي نفسي بيده إنكم أحب الناس إلي مرتين. Malam Bukhari ce Ibrahim dan Yaqub dan Kasir ba da hadisi nan daga Bahz dan Asad daga Shu'ba daga Hisham dan Zaid kale ce sami'tu Anas ibn Malik radiyallahu anhu, na ji Anas ibn Malik Allah kara masa yadda, kala ya ce ja'at imra'atun min al-ansar, wata mata cikin Ansarawa ta zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa ma'aha sabiyyun laha, tare ta akwai wani yaro nata ɗan ƙarami. Fa kallamaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya magana da ita, amma ba a hikaito maganganun ba, sai dai a maganar daga ciki fa qala, annabi ya ce wallazi nafsi biyadi, na rada da Allah wanda dai nake hannunsa, innakum ahabbun nasi ilayya, ko ansara su ne mutanen da so a gare ni, marrataini. Annabi ya faɗo wannan har sau biyu. Wannan shi ma yana ga cin manqiba daga cin manaqibul ansar radiyallahu anhum. Malam ce qala babu atba'il ansar, babu zai bayani na mabiya Ansarawa, atba'il ansar. Wato abin da babun zai faɗa shine Balarabe yana da al'ada shine in yana zaune yana ƙoƙarin ƙara ƙarfi Balarabe. Wato kun gane kamar da mu wa'annan da ƙasar Hausa da ana wannan abun, ƙabila takan ɗauki wasu ta mai da ita nata nata, duk da ba a cikinsa ake ba. Kamar zage-zage malla za ga cewa mutum da yana tsaga, ba duk mai tsaga bi shine ba malle ba fa. Ina fata kun bace wani abu. Akwai wanda in ka zo daga Bauchi ko ka zo daga ina ne ko daga waje, sai ka zo ka sauka, sai ka zo daga gidan mallawa, su ne masu saukakka. To sai su yi maka, in aka yi faɗa sai su ba da rago sai a tsaga, ka zama ba mallan rago ne kenan kai yanzu. Kun fahimta? To yanzu abin da ya shafi waɗannan mallawan ya shafi kai da danginka baƙi, kai da allies ɗinsu kenan. Kai ma abin da ya shafe su, ko gini za a yi ko kuma shara ko kai ma za ka shiga ciki. Idan Katsinawa ne su ma haka ake, idan bare bari haka ake. Kun fahimci wani abu? To Ansarawa suna da hulafa da mawali, suna da mutane suke da alliance da su a cikin ƙabilun Larabawa, wasu na gari wasu ba cikin gari ba, da mawali da bayi da suka yanta. To wannan ana ce su atba'ul ansar. Allah sa kun fahimta. To wannan babun da ana tabbatin falal ansar, falal ansar. To su waɗanda mawali ansar bai matsayin su kuma shine Malam Bukhari kulla masu babi. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Gundar qala haddathana Shuba an Amr sami'tu Aba Hamzata an Zaid bin Arqam qalat al ansar ya Rasulullah likulli nabiyyin atba'un وإنا قد اتبعناك فادعوا الله أن يجعل أتباعنا منا فدعا به فنميت ذلك إلى ابن أبي ليلى فلا قال قد زعم ذلك زيد. Malam ce Muhammad dan Bashar ba da hadisin daga Gunda daga Shuba daga ko ya ce samitu Aba Hamza, na ji Abu Hamza an Zaid bin Arqam daga Zaid dan Arqam ya ce qalatil ansar, ansara suka ce ya Rasulullahi, manzon Allah, li kulli nabiyin atba, dukkan wani annabi yana da mabiya, wa inna qad tabanaka, mu kuma gashi mun shiga cikin mabiyanka, za mu samu alkhairan da mabiyanka suke samu. Fada'ullaha an yaj'al atba'ana minna, da haka ka roƙi Allah ya sanya mabiyanmu wanda ba mu suke ciki ba amma mabiyanmu ne by alliance bil muhalafa wal muwalat, su zama su ma daga cikinmu. Allah sa ku gane alkhairin ke kan Ansarawa. Wato akwai alkhairai da annabi ke ta faɗa akan ansar, ansar mai son su kaza, a kula da su, a kyautata masu. Za mu karanta annabi zai ce a kula da mutanen kirkin cikin su, wani suka kuskure a yafe masu. Duka wani abubuwan shi ne suke fatan waɗannan hulafa su ma shiga cikin wannan abin.
Shine ka roƙa mana Allah ya sa atba'una minna, su ma su zama daga cikin mu, duk alkhairan ke kanmu su ma shafe su. Allah sa kun fahimci wani abu. Yanzu mutane suke irin wannan tunani yanzu. Eh? Mutane ba so suke kaɗai ta falala su kaɗai ba? Allah shi kyauta. Wannan fa su ne salafus salih da muke kira zuwa akwai. Kai da kace ana salafiyun, to cewa kake kai ma irin su ansar ne fa. Ma'ana in ka ga wani alkhairi ba za ka rufe kai kaɗai ba, za ka so su tarayya da kai. A ya aka ce tab. Ina fatan fahimta. Wannan shine salafiyancin. Shine abin da muke ta karantawa. Shine idan ka ga wani alkhairi to kai kufatan ƴan uwanka a tarayya a ciki. Kuma ka sani wani abu, wannan bai hana abin da Allah za ka samu kai ka samu. Shedan ne, duk wani abu ga maka shedan ne kawai. Allah ji kamar Albani ba ma labari cewa watan ya ga wasu tafai a Saudiya, a Makka, masu kima, sai je su siya. Sai ya ga wani malami sai kira wani, eh malam wani, bismillah, ka ga littafi kaza an buga shi ba na gashi. Sai malamin ce a ya siya shi ma. Wasu ya ce malam Albani, malam da Allah kai shiru, zama da gani sai kai kaɗai muke da littafan a Najeriya. Me malam Albani ce da shi? Ya ce amma kai dai mugu ne. Kenan da kai ka fara ga littafin nan ba za ka ga mu can zuwan siya ba. Ya ce da ina da iko duk sai na siya na raba malaman Najeriya. To so nawa malam zai je dawo ya ba mu littafai a ce a kai malam wani, a kai malam wani, a kai malam wani, har ƴan ɗariƙa yan aika masa littafai. Shi yasa liman Habibi, Allah ya kan jarama, baka saka zagi malam Albani a wajen shi ba. Haka liman ko na haka wane ne sai shiru. Wato ana so rayuwar musulmi su zama malam masu clean heart, zuciyarka zama free. Ina fatan fahimta. To shine za a zama mai daɗi. Idan ka ga alkhairi ka danne, ba zai kawo maka ci gaba ba. Nakan buga mu zage-zage misali da Kanawa, ba dan na rena mu ƙasar Zazzau ba. Ka je Kano ka ga mutane, Malam Abubakar Hamasa ga yanan yana baya, yana waje yana jina. Huluna yake zuwa yana siye, sai yana siye a wajen wani, shi yana ganin ya bugun hanci ya samu arha ya dawo. Da ya ɗaya biyu sai mai shagon, sai mai ɗan irin tebur nan sai ce a kai wa na fanci kai ma sai da kayan da kake yi. A to gaskiya bai kamata ba, zo mu je in kai ka inda ake sarowa. Wannan shi ma ba an sare ne. Ha gaskiya. Eh, ya kai shi asalin sos ɗin. To ka ji wani ba an sare da ma Hamasa da zuwa ga muku da kanshi. Eh, wani aikin sai wannan malam. Kuma na san shagon da aka je muka je sayayya a Kano ɗin. Kuna fahimta, asali ga shagon da ake da manyan kayan ake zuwa ana shiga. Idan ka je shagon mai tangaran, ciki shagon shi ne da kaya da ake siyarwa. Waje kuma fa shago ne guji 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 kaya ne nan, ga tebur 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 a wajen, kuma yana da yin kayan a cikin shagon shi ba, amma da an kasa a gaban shagon shi. Ba dole su kasuwa ba, haka ne ko? Ba dole su ci gaba a kasuwa ba? Irin na mugun bakin cikin babu. Ina ba ta fahimci wani abu. So irin tunanin da ake ce, don haka in ka ce anta salafiyun sai ka cire bakin ciki da mugun gilli da mugun hasada da bakin ciki da mugunta a zuciyarka. To sannan ka zama salafi, sannan kai koyi da Ansarawa mutanen kirki, sannan za ka tayi da su ranar alkiyama. Da akwai aiki ko malam? To Allah ba mu ikon gyarawa. To Allah kyauta.
Ai shi yasa na ce tab.
Allah kuwa kina kosai sai wata ta fara kake ce a'a wannan dan bakin ciki ta ga na fara. Ina fatan fahimci wannan suke ce a to ai yayin da ake samu wake mai arhama ke kai ta je ta so. Sai Allah ya sa muku albarka gaba ɗaya. Allah dai samu dace. To kun ga abin da yake cewa shine sai suke cewa suka ce fadu Allah an yaj'ala atba'ana minna. Manzon Allah ka roƙa Allah mabiyanmu cikin hulafa su zama su ma daga cikinmu, duk alkhairan da aka faɗa su ma su faɗa cikin wannan lamari din. Sai ya ce fa da abi, sai annabi ya masa addu'a. Da haka dukkan wani alkhairi na Ansarawa, fulanin fulanin ansari su ma suka ɗauka, suna ɗaukan ansar ɗin su ma. Da haka duk abin da aka annabi ya ce a fa ai masu su ma ana masu wannan mawalihim ɗin. Sai ya ce fa namaitu zalika ila bin Abi Laila.
Sai na ɗauki wannan hadisi da na ji, sai na kai wa Ibn Abi Laila, wani babban tabi'i ne. Faƙala, sai ce: qad za'ama zalika Zaidu. Babu shakka wannan hadisi na ji Zaidu ya faɗi irin wannan hadisi ɗin. Jawa kun fahimci wannan ko? Malaki qala haddathana Adam qala haddathana Shuba qala haddathana Amr bin Murra qala sami'tu Aba Hamza rajulan min al-ansar qalat al-ansaru inna likulli qaumin atba'an wa inna qad ittaba'naka wad'u Allah an yaj'al atba'ana minna. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama: Allahumma ja'al atba'ahum minhum. Faqala Amr: فذكرت لابن أبي ليلى قال: قد زعم ذلك زيد. قال شعبة: أظنه زيد بن أرقم. Wala ce haddasana Adam, Adam ba mu hadisi daga Shuba, daga Amr bin Murra, yace naji Abu Hamza. Sai ce shi Abu Hamza ɗin nan rajulan, shi badal ne na aba ɗin nan. Yace sami'tu Aba Hamza, sai ce rajulan, wato rajulan shine badal na Aba Hamza, ai sami'tu rajulan badal kulli min kullin kenan ko? Yawwa, min al ansar, wato wani mutum cikin Ansarawa. Qalatil ansaru, Ansarawa ne suka ce inna li kulli qaumin atba, duk jama'a suna da mabiya a cikin su, wa inna qad ittaba'naka, mu kuma mun zama biya a gare ka, mun bi ka. Wad'u Allah an yaj'al atba'ana minna, manzo Allah ka roƙa mana Allah ya sa mabiyan mu sama su ma daga cikin mu. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce: Allahumma ja'al atba'ahu minhum, ya Allah ka sanya mabiyan sa daga cikin su suma. Qala Amru, sai Amru ibn Murra yake cewa: fa zakartu li ibn Abi Layla, sai na sa wani malami cikin malamin ambata masa wannan hadisi. Qala, ce qazza ama zalika Zaidun, babu shakka Zaid ya ambaci wannan hadisi din. Qala Shu'ba, Shu'ba kuma da ya rubuto daga hadisi daga Abu Amra sai ce: azunnuhu Zaid bin Arqam, ina ganin Zaidun da ake magana shine Zaid ibn Arqam. An fahimta? Malam ce babu fadl durul ansar, babun zai bayanin falala na ƙabilun Ansarawa, ko ka ce gidaje, gida gida, a ce gidan zage, gidan Kanawa, gidan kaza. Kun fahimci abu? To shine ke nufi durul ansar, babin da bayanin gidaje ko kuma ƙabilunsu. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة عن أنس بن مالك عن أبي أسيد رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: خير دور الأنصار بنو النجار، ثم بنو عبد الأشهل، ثم بنو الحارث بن خزرج، ثم بنو ساعدة، وفي كل دور الأنصار خير. فقال سعد: ما أرى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلا قد فضل علينا. فقيل: قد فضلكم على كثير. وقال عبد الصمد: حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة سمعت أنسا قال أبو أسيد عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بهذا. وقال سعد بن عبادة. Malaci haddasana Muhammad ibn Bashar, Muhammad dan Bashar ya ba mu hadisi daga Gunda, daga Shu'ba, daga Qatada, shi kuma daga Anas dan Malik, Allah kara masa yadda. An Abi Usaid, daga Abu Usaid radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda, kale ce: qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare ya ce: khairu duril ansar, mafi alkhairin gidajen Ansarawa a Banu Najjar, su ne ƙabilar Banu Najjar. An fahimta? Shine ƙabilar su Allah a garin, domin manzon Allah yana dangantaka a ciki. Abdul Muttalibi a cikin tarihi, in ba ku manta ba, yar Madina ce ko? Mahaifiyar shi yar Madina ce, kuma cikin ƙabilar Banu Najjar. Haka da manzon Allah ya hijira bai sauka ko ina ba sai a ina? A cikin ƙabilar Banu Najjar dangantaka shi. Annabi dama yana gama cewa ku ringa sanin dangantaka ku dan zai fi sauƙin ku isa da zumuncin ku. Ka san yanzu ka je da za ka tafi ka nausa ka tafi ina, ka tafi Lagos, in ka ce sai ka ce ina sarkin Hausawa misali ko? Shi kuma zai ce daga ina? Daga Katsina. A to ai ma ba Katsina ne, to ga waje ka zauna, ga kaza, ga wani gida kake, ai gidan a to ai da babanka da babana duk ɗaya suke kaza. Sai ga an samu tarba mai kyau, ba wai dan kabilanci ba, saboda ku sadar da zumunci. Annabi ce ku ringa sanin kabilunku, daga ina ku fito, ina ku tashi. Za ku gane kuma kun kantar da ƴaƴanku dangantaka ku, ai mu daga waje kaza muka taso. In bayi ne kai, ka ba da labarin ku bayi ne, amma yanzu Allah ya sa ku masu kuɗi ne, kun wuce bauta kenan.
Ko ba sai dai mutane su yi muku wuta yanzu, ko ba haka ba? Ba wani abun kunya a ciki, laifin ku ne ku zama bayi. Ku ringa ga mutane, ku ringa ba da tarihi. Sannan wani lokacin ka ɗebi dangi ku je ku yi sati ɗaya a ƙauye. Yi an yi hutu ba, ku je a yi sati ɗaya, wannan mai kukan da ake ci ba nama ɗin nan kuma ku ci. In kuma Allah ya kawo baƙo mai ci da 'yan gari, ko ba haka ba, ba nama sai ka aiko, sai ka so nama ka ce to yau a miya da nama. Kaga sai ce madalla. Allah samu dace. Da haka da annabi ya je Madina bai saka ko na sai cin wane cikin wajen dangin sa Banu Najjar. To annabi ya ce su ne mafi alkhairi. Thumma Banu Sa'id Abdul Ashhal, sannan Banu Abdul Ashhal, thumma Banu Harith bin Khazraj, sannan wa'annan Banu Harith ibn Khazraj, thumma Banu Sa'ida, sannan Banu Sa'ida. Kai ce wa fi kulli duril ansari khairun, dukkan kabilun ansar akwai alkhairi a cikin su. Faqala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce, to wani Sa'ad shine ƙarshe za mu ji waye. Sai Sa'ad yake cewa ma aran nabiyya sallallahu alaihi wasallam illa qad faddala alaina, bana tsammanin wannan, bana ganin wannan abu face kawai annabi ya fifita wasu akan mu. To ba balarabe dama bai ɗaukan wannan abin, yanzu gargajiya ce wannan ta taso masa. Kun fahimci abin ko? Shine sabo, shi bai da akan a fifita sai ai takobi yanzu aka kashe juna. To sai ce ina ganin manzo Allah bai sai aka a wata ruwa sai dan washe mashi to kana fin ka ce ka je ka ci gyaran manzo Allah wannan karatun kenan? Sai ce sannan sai ya ritaya. To amma kuma aka ce bayan sun haɗa manzo Allah kan sai da yi wannan magana abin na cin shi a zuciya, shine annabi zai bashi amsa akan amma wanda ta gamsar da shi. Kun gane ko? Yace yana ganin manzo Allah ya fifito su akan mu kenan. Fakili sai aka ce ai qad faddalakum ala kathirin. Wani dan uwan shi ne sai ce to ai kuma an sa kun su da yawa, dan da aka lissafa suwan suwan kuma kun shigo cikin lissafi an sa kun su da yawa. Wa qala Abdus Samad, Abdus Samad yake cewa haddathana Shu'ba, wannan ruwa za mu kanta ta a gaba ita ma daga ta Abdus Samad, ya ce Shu'ba ba mu hadisi, qala haddathana Qatada, Qatada ba mu hadisi, samitu Anas, ya ce na ji Anas, qala Abu Usaid, Abu Usaid yake cewa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi hada, da wannan isa wannan hadisi din. Wa qala sai ce Sa'ad bin Ubada, a nan sai kawo ƙarin fasa cewa wanda ake magana a nan shine Sa'adu ibn Ubada, Allah ƙara masa yarda. Kuma Bashira ta sa alama ko lokaci ya wuce, za mu ja barki sai in Allah kai mu gobe sai mu tashi kan wannan babi. Abin muke daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, tha'arna ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Amin amin. Wannan tana cewa gashi nan dai ina jin daga ɓangaren.